Ai ban taɓa zaton jahilcin malaman ya kai nan ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Alaramma, zancen hadisin nan inda shi Sahihu Muslim ya kantara ƙarya, ya ce wani sahabi wai ya yi juma'a sama da 2000 tare da manzon Allah. Muka buga lissafi, abin yanzu ba haka yake ba. Abin mamaki shine wai ashe malaman ƙasar nan daidai da firis ba su san shi ba.
Gaskiya ne.
Me ake nufi firis? Shine wato duk wanda zai rubuta littafi, ina 'yan boko, idan su waɗanda suka yi karatun larabcin ko na zuku suka yi, akwai abin da ake kira table of, in aka ce table of content, wato abin da in ka zo rubuta littafi sai ka tsara cewa na yi bayanin kaza daga lamba ta kaza. Misali, idan ya zama cikin littafin da ka rubuta akwai bayanin haila, to sai ka rubuta kitabul haidi, sai ya zama zalla nan bayanin haila ne kai.
Ƙwarai kuwa.
Idan akwai wani azumi, sai ka ce kitabul haidi, kitabu siyami, nan kuma zalla magana azumi kai. Sahihu Muslim da ya rubuta littafi, kowane mai littafi ma haka ne, wato akwai tsari na cewa ya yi bayanin kaza cikin shahi na kaza. Bari mu ɗauko shi ɗaya bayan ɗaya.
Na.
A ɗaga Sahihu Muslim. Yau ai ƙarya sai ta fito fili. Na farko, da Sahihu Muslim ya yi littafin shi, da ya zo kan ɓangare na ɗaya sai ya ce sunan ɓangaren kitabul iman, nan zancen imani ne kawai. Ya yi babi, ya ƙara babi, in ya gama wannan sai ya koma kitabul ɗaharati, sai ya koma kitabul haidi. To da ya zo sallah sai ya kasa ta ɗaya bayan ɗaya, ya ce akwai kitabul salati. Nan kitabul salati tana lamba ta 4, ya zama duk abin da ke cikin magana ya akan sallah ta yau da kullum, azhar, la'asar, magariba. To in ka je lamba ta 5 sai ya ce kitabul masajid, nan kuma ɓangaren zancen masallaci ne. Idan ka je gaba kuma lamba ta 6 sai ya ce kitabu salatul musafirina wa qasriha, sai ya magana akan sallar ƙasar ga matafiya. Idan ka je lamba ta 7 kuma sai ya ce kitabul jumu'ati, nan kuma zancen juma'a ne zalla, ba labarin sallah ba ta kasaru, nan juma'a ce zalla aka yi magana a lamba ta 7. Da ya je lamba ta 8 kuma sai ya ce nan kuma kitabu salatul idaini, nan kuma ɓangaren idi ne, ba zancen juma'a ciki. Da ya zo lamba ta 9 sai ya ce salatul istisqa, shine kitabu salatul istisqa, sallah ta roƙon ruwa, nan kuma ba sallar juma'a ciki, ba sallar idi, nan ta roƙon ruwa ce. Gaba lamba ta 10 ya ce kitabul kusuf, nan kuma ɓangaren kusufi ne, ko rana ta kusufi ko wata, da yake alkusuf in ya kaulasa shine na rana, alkusuf kuma kusufi na wata. In kai gaba lamba ta 11 sai ce kitabul jana'iz, nan kuma ɓangaren sallar jana'iza ce. Don haka baka da hurumi in aka yi bayanin ɓangaren jana'iza sai ka ɗauki wannan abun wai ka maida shi ka ce labarin juma'a ne ake yi.
Bai yiwa.
Ina fata an gane. To nan da ya zo ɓangaren juma'a tana ɓangaren lamba ta 7, juma'a ya yi magana zalla, nan ba ɓangaren sallah ta yau da kullum ba ne. Sallah ta yau da kullum ya yi ta a lamba ta 4, ya ware ya yi bayaninta. Da ya zo kuma yana zuwa lamba ta 7 sai ya magana juma'a. Wai malaman nan saboda tsabar rashin tsoron Allah, da aka gano Muslim ɗin ya yi ƙarya, wai sai aka yi sauri sai aka ce ai labarin wai na juma'a, wai sallar da ake nufi waccan sallah ce ta yau da kullum. Saboda tsabar su ba wanda ya sa iyayen annabi wuta kariya.
Ƙwarai ko, haka ne.
Ka san Sahihu Muslim duk ƙazantar da Bukhari ke kawo ba shi ya ce iyayen annabi suna wuta ba. Muslim shi ya kawo wannan, da mahaifiya da mahaifi duk ya ce, duk ya jefa masa wannan kalmai. Amma yanzu Allah ya taimake mu da muka buɗe ma hadisan wuta, an ci gaba da kariya, ana cewa a'a ai ba mahaifin ba ne na hakika, dole kanwan naki. Ai abin da muke so dama kenan.
Gaskiya ne.
Alaramma, bari mu bi hadisin nan ɗaya bayan ɗaya.
Gaskiya ne.
Sannan idan aka karanta, malaman duk inda suke suka kaza ganewa, don Allah ina buƙata a nemo man su, zan sa su aji in je da kalkuleta da bulala da Sahihu Muslim. Duk malamin da na shigar da shi aji in ka gana bari ya hito sai ya gane.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar maka. Yanzu dai a ce ku tsarin ku ba ku san fihiris ba, cewa duk inda mutum ya yi bayani in zai yi littahi, to tsarin littafin sai ya ware nan ɓangaren sallah kaza. Kamar yanzu in za ka yi littafi ne na tarihi, sai a ce za ka rubuta tarihi na 'yan siyasan Najeriya. To za ka iya rubuta ɓangare sai ka ce nan ɓangaren Sardauna, nan kuma ɓangaren Tafawa Balewa, nan kuma ɓangaren Shagari. To inda ka ce ɓangaren Sardauna, duk bayanan da za ka yi, za ka yi ne akan Sardauna. To da ka fita daga wannan ɓangaren kuma, in ka sa ɓangaren Tafawa Balewa, to nan kuma zalla magana shi ce. Duk littafin duniya yana da wannan tsarin, ko na addinin musulunci ko littafin boko, dole akwai abin da ake kira table of content. In an ce content, duk abin da ke ciki an mashi tsari cewa kaza cikin kaza yake. To mu karanta yanzu.
Gaskiya ne.
Yanzu ka sani muna cikin lamba ta 7, ita ce aka yi magana juma'a, ba lamba ta 4 ba ce. Lamba ta 4 nan aka yi sallah ta yau da kullum, amma lamba ta 7 ita kuma ta yi magana kan juma'a. Bari mu sake karanta hadisin. Hadisi na 462. Inda zaka gane bayanin juma'a ne, kowane bayani in ya ce ɓangare kaza ne, to ya mai babi. Yanzu kitabul jumu'ati, tunda kitabul jumu'ati ne, sai ya bayani kan juma'a, sai ya ce babu zikiril khutbataini qabla salati wa ma fiha min jalsa. Sai ya ce babi ne na hudubobi guda biyu da ake yi kafin sallah da kuma zaman da ake a tsakiyar wannan hudubai. Dan Allah, sallah azhar ce ko la'asar ita ake ma huduba?
Juma'a ce wannan.
Dama fa asali babin ya ce babul jumu'ati, kitabul jumu'ati ya ce. To yanzu sallar juma'a nan sai ka ɗauke ta kuma ka maida ta ɓangaren sallar idi. Kowane abu fa yana da tsari a cikin littafin.
Ƙwarai ku.
Yanzu tsabar ka neman wanda ya sa iyayen annabi wuta sauƙi ne, ya sa ka ɗauke labarin ita sallar juma'a, ka ce waccan sallar ake nufi, wanda kuma ya gama bayanin ta ita tun a lamba ta 4. Eh? Ba taɓa tsammanin jahilcin mutane ya kai haka ba. A cikin wannan bayanin hadisin sai ya ce an Simakin ƙala, ya ce an ba'ani Jabir bin Samra, Jabir bin Samra ya bani labari, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kana ya kasance ya khutubu qa'iman, yana yin huɗuba a tsaye, summa yajlisu, sannan sai ya zauna, summa ya qumu, sannan sai ya miƙe tsaye, fa ya khutubu, sai ya huɗuba qa'iman, yana tsaye. Ya ce fa man nabba aka, duk wanda ya baka labari annahu kana ya khutubu jalisan, yana yin huɗuba a zaune, faqad kazaba, to yayi ƙarya. Domin menene dalilin kawo hadisin? Yana so ya gaya ma mutane annabi a sallar juma'a baya yin huɗuba daga zaune, sai dai daga tsaye. Idan ya yi ta farko sai ya zauna, to in ya zauna ɗin nan sai ya miƙe kuma sai ya ƙara huɗuba. Yana so ya gaya maka shi a sallolin shi bai taɓa ganin annabi ya yi huɗuba daga zaune ba, sai dai daga tsaye. Ya ce kuma faƙad wallahi sallaitu ma'ahu aksara min alfai marra, ya ce na yi sallah kuwa bayan shi sama da sallah 2000. To yanzu wannan magana kitabul juma'a, babi na juma'a, kuma zancen juma'a, bayan ya yi bayanin sallah ta yau da kullum ya gama shi tun a lamba ta 4. To yanzu wannan ƙarya ce da ya yi, tun da an ce ita juma'an nan ai kowa ya sani duk sati ne ake yin ta. To sai muka buga sallar juma'a a shekara kwara 52 ce ake. To kuma an ce sallar juma'a manzo Allah ya yi ta shekara 9 ne a rayuwar shi, domin ya yi shekara 23 ne aka ce yana isar da sako na annabci. Ya yi shekara 13 Makka, ya dawo Madina ya shekara 10, kuma sai da ya shekara 1 a Makka aka fara juma'a, kamar yadda suka karanta mana a hadisai. To tun da yanzu ya yi wannan shekaru 9, juma'ar da ya ta shekara 9 ce kenan. To juma'ar nan kuwa ta zama 400 ce da 68, ba hai ba ƙari. To kuma gashi a hadisin da aka zo rawaito hadisin, shi Muslim din yayi ƙarya, sai ya ce mutumin ya ce yayi sallah ta juma'a sama da 2000 a bayan manzon Allah. To abin da nake mamaki shine babin juma'a ake magana, bayan kuma babin juma'a ya zo kuma yana magana huɗu ba, bayan ya gama bayanin sallah shi wancan na sallah ta yau da kullum tun a babin can kitabur salati ya yi shi a lamba ta 4. To ya kuma wuce ya yi bayanin zancen masallaci a lamba ta 5, lamba ta 6 ya yi bayanin sallar ƙasaru ta matafiya, lamba kuma ta 7 sai ya zo ya labarin sallar juma'a. To dalilin an gano wannan ƙarye, wai kawai sai suka ce ai labarin nan na wannan juma'a wai ɗaukar shi za su yi su maida shi can cikin labarin sallah ta yau da kullum.
To.
Wannan kuma muka ce to kuma ƙarya kuke.
Bai yiwuwa.
Ya nuna jahilcin ku ya fito fili. Sai dai wannan littafin daga yau mun yi banin ɗin shi, kusa ne an yi kwandam tun da aka gano wannan ƙarya ɗirkekiya wadda ba ta da mafita duk yadda ka ƙi Allah.
Haka yake.
Tunda shi mai littafin nan yayi tsari, ita wannan sallah da kake magana ta yau da kullum yayi bayanin ta gaya can ya wuce. Kafin ita kuma yayi bayanin haila. To ya kai baka ɗauki bayanin kamar da shi na haila ba? Ai in kai sama daga nan sai na haila. Na haila shine ya zo na uku. To ya kake maida shi cikin wancan lamba ta haila? Ka san da yake dama ni ina da haushin Muslim fa, tun da ya sa iyayen annabi wuta, wallahi daga nan ba mu shiri da shi.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya kai mu wani lokacin akwai wani gundumemin hadisin shi ma cikin Bukhari, irin wannan ƙarya wadda ko baka taba zuwa makaranta ba sai ka gane, za mu sake zaro ta cikin Bukhari. Amma ku sani wannan ƙarya ta riga ta tabbata, duk mutumin duniya wallahi bai sai mata kwaskwari ba.
Gaskiya ne.
Kuma na ba da cigiya ga duk 'yan social media da 'yan comment section da kowa, duk malamin da kaji ya ɗauki wannan bayanin na juma'a bayan an yi shi a babi na juma'a kuma an yi magana kan juma'a, ya ɗauke shi ya maida shi waccan lambai ta 4, ya ce wai zancen sallah ce ake ta yau da kullum, don Allah ku ce ina gayyata shi, zan zo mu shiga aji ne in shiga da shi. Kaga bulalan nan? Ita kawai zan riƙe, in shiga da bulala, in shiga da Muslim, in shiga da calculator, wallahi sai ya gane.
Gaskiya ne.
Billahi la ilaha illa huwa sai ya gane, kawai ya shige. Kuma fa dan wasu ba shi kariya ne kawai.
Wai wanda ya sa iyayen Annabi wuta, wai shi ake ba kariya.
Gaskiya ne. Kyau.
Eh? Kuma abu ne aka yi shi fili, duk mutumin da ya san karatu a duniya ya san ana yin abin da ake kira fihris. Fihris shine duk littahi yana da shi. Allah ramma da kada ka ga fihris ɗin nan rubuce. Duba ka gani, leƙa ka gani, kaga abin da ake kira fihris na arama. Gashi duk littafin duniya yana da shi, ka gan shi. Shine kowane abu a yi shi lamba shi daban. Nan kaga kitabul talaqi, nan kitabul li'an, kitab duk abin da ka sani za a ware shi. To nan sai ya ware yayi magana iya zance ne na sallar Juma'a, ba wani bayanin ciki sai na Juma'a. Yana wucewa kuma gaba, bayan ya gama na zancen sallar Juma'a, sai ya ware gaba ya zancen masallaci, ƙasa kuma ya zancen ƙasar ta matafiya, ƙasa sai ya zancen Juma'a. To yana wuce ta Juma'a kuma sai ya shiga sallar Idi. To yanzu me zai hana ita ma wannan sallar Idin ka ɗauke ta ka maido ta ta Juma'a?
Gaskiya ne.
Tunda abun nan ya yi shi dalla dalla. Ƙaryar da aka gano, wallahi tallahi baku da mafita akan wannan.
A ba mafita.
Ba mafita, tunda ya ware abun nan. To ita sallar jana'iza, me yasa ka ɗauki abun ka maida shi cikin sallar jana'iza? To ka ce a sallar jana'iza ce wannan adadin, tunda ita ma sallar jana'iza gata a cikin littafin, amma ita sallar jana'iza tana lamba ta 11. To ita kuma babin juma'an nan lamba ta 7 take, zancen Juma'a ne zalla, bai hada shi da komai ba. Shi ma zancen jana'iza shi ya ware zalla, duk littafi kuma yana da wannan tsarin.
Gaskiya ne.
Hmm?
Haka yake.
Yanzu a ce kai kana karatu amma baka san index ba, sannan kuma baka san table of content ba, wanda za a ware kowane abu a yi magana shi.